Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'an nan ya ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa yana yabawa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan bisa irin ayyukan da kuma irin abubuwan da ya shafi maganar cewa ya bada mulki a cikin ruwan sanyi. Ya ce wannan jinjina akwai buƙatar a ƙara jinjina masa ita, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ana jin sa lokaci-lokaci wajen ganin cewa yana yabawa shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan kan wannan namijin ƙoƙarin da ya yi. To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan yaba da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi wa Jonathan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da ita. Har yanzu dai ba a san macito ba sai miya ta ƙare. 'Yan Najeriya suna nan sun yi zuru suna jiran hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa domin bayyana sunayen da aka riga aka kai mata, musamman daga jam'iyyu, wanda ake kallon cewa akwai sauran haka musamman ga wasu daga cikin jam'iyyu na Najeriya. To ko yaya ne ita hukumar zaɓen za ta fitar da waɗannan sunaye don ganin cewa abubuwa sun kammala? Abinda za a jira a gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 186 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Goratu ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Majalisar Dattawa ta kammala tantance wasu mutane tara da za su shugabanci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC da shugaba Muhammadu Buhari ya tura sunayensu domin a tantance su. Waɗanda majalisar ta tantance kuwa sun haɗa da Mr. Bolaji Owasanoye da zai shugabanci hukumar idan wa'adin Mr. Ekoyin ta ya ƙare nan da 'yan kwanaki. Sauran sun haɗa da Grace Chinda daga jihar Delta da Okolo Titus daga jihar Enugu da Obiora Egwuatu daga jihar Anambra da Olubukola Balogun daga jihar Lagos. Akwai kuma mai shari'a Adamu Bello daga jihar Katsina da Hannatu Muhammad daga jihar Jigawa da Abdullahi Mai Kano Sa'idu daga jihar Neja da kuma Yahaya Umar Dauda daga jihar Nasarawa. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta Mudek ta yi watsi da tunanin cewa mutane su bar siyasa saboda addini, tana mai cewa mutanen da suka yi watsi da siyasa saboda suna musulmai ko kirista daga ƙarshe sukan kasance a ƙarƙashin waɗanda ba su da tsoron Allah. Ta ce kamata ya addini da siyasa su tafi tare domin akan samu kauce hanya da sauransu idan har aka bar mulki a hannun mutanen da ba su da tsoron Allah. Ƙungiyar ta bayyana haka ne bayan mutane suna ta cece kuce akan sasanta tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da tsohon mataimakinsa Alhaji Atiku Abubakar. A cikin wata sanarwa da daraktan ƙungiyar Farfesa Ishaq Akintola ya fitar, ya ce babu wani aibu da abin da ya kana a birnin Abeokuta na jihar Ogun. Farfesa Ishaq ya buƙaci mutane su daina sukar babban malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi da babban faston cocin Katolika Reverend Matthew Kukah domin suna da 'yancin halartar duk wani taro da zai haɗa kan 'yan Najeriya. Majalisar Dokoki da jihar Kano ta gayyaci editan jaridar Daily Nigerian Jafar Jafar game da bidiyon da ya wallafa wanda ke nuna gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar cin hanci daga wasu 'yan kwangila. An dai gayyaci mawallafin jaridar ne domin ya bada ba'asi a gaban kwamitin da majalisar ta kafa ya yi bincike akan bidiyon. Jafar Jafar da ya tabbatar wa manema labarai cewa ya samu kwafin takardar gayyatar. Idan dai za a yi tunawa, a makon da ya gabata ne jaridar Daily Nigerian ta saki labarin da ke cewa wani gwamna a yankin arewa maso yammacin Najeriya yana karɓar maƙudan kuɗaɗe a wajen wasu 'yan kwangila. Al'ummar musulmai a jihar Ekiti sun koka da yadda suka ce sabon gwamnan jihar Kayode Fayemi ya nuna musu bariya a wasu sababbin naɗe-naɗen da ya bayan hawan karagar mulki. Jami'an ƙungiyar matasa musulmi ta ƙasa Tajuddin Ahmed ya bayyana rashin jin daɗin su ga manema labarai jim kaɗan bayan sun gudanar da zanga-zangar lumana a babban masallacin Juma'a na Ado Ekiti. Tajuddin Ahmed ya bayyana naɗin makaman da sabon gwamnan ya yi a matsayin hanyar nuna tsantsar ƙiyayya da wariya ga al'ummar musulmin jihar. Ya ce naɗin mukaman sakataren gwamnatin jihar da shugaban ma'aikata da kuma babban sakataren yaɗa labarai ya saba da tsarin daidaito da kuma adalci ga musulmi kamar yadda Fayemi ya yi alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ƙungiyar ta ce musulmi suna da kashi 40 cikin 100 na adadin mazauna jihar Ekiti, tana mai cewa sun ba gwamnan duk wani goyon bayan da ya buƙata a lokacin da aka gudanar da zaɓen da ya bashi nasara. Shugaban kamfanin sadarwa na Dar Investment and Holdings Company Limited, Chief Raymond Dokpesi, ya shaidawa babbar kotun tarayya da ke Abuja cewa Kanar Sambo Dasuki ya dace a kama da laifin karkatar da naira biliyan 2 da miliyan 100 a shekara ta 2015, amma ba kamfaninsa ba. Dokpesi ya bayyana haka ne ta bakin lauyansa Kanu Agabi yayin da yake kare kansa a karar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta shigar a kansa. A cewarsa, ba kamfaninsa ne ya karɓo kuɗin daga asusun gwamnati ba, Dasuki ne ya karɓo kuɗaɗen sannan ya biya cikin asusun ajiyar kamfanin a matsayin kuɗin tallata Goodluck Jonathan yayin zaɓen shekara ta 2015. Kamfanin Dar Investment da shi ne kamfanin da ya mallaki gidan talabijin na AIT da gidan rediyo na Refawa. Lauyoyin masu shigar da kara sun bayyana cewa biyan kuɗin da aka yi ga kamfanin Dar Investment ya ci karo da dokar hana almundanar kuɗaɗe ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. An ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'an nan yana yabawa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan kan irin namijin ƙoƙarin da ya yi, musamman dai na amsa kayan da ya sha a shekara ta 2015.
Ya ce wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari yayi ba, ya kamata a yaba masa. Ya ce wannan abu ne guda ɗaya da ya kamata duk duniya ma ta duba da irin ayyukan da yi na tabbatar da cewa Goodluck Jonathan ɗin ya cancanci yabo kan wannan namijin ƙoƙari da yi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ba zai gaji da faɗin irin waɗannan abubuwan ba, musamman ga shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da irin namijin ƙoƙarin da ya kan wannan aiki da ya yi na a Najeriya da kuma tseratar da rayuka da kuma dukiyoyi na al'umma da yi ta hanyar karɓar kaye da ya sha. To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan yabo da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi, wanda akan ga a lokaci-lokaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan yi irin wannan yabo na Goodluck Jonathan? Kuma yanzu haka ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa zai ci gaba da yin ƙoƙari na tabbatar da cewa an yi zaɓe mai inganci a shekara ta 2019. To koya irin wannan kalamai suke fitowa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Abinda za a jira a gani kenan. Har yanzu dai 'yan takara, musamman waɗanda aka riga aka yi zaɓe na fidda gwani a jam'iyyu daban-daban, suna ci gaba da leƙe-leƙe da tabbatar da cewa ƙila sunayen sun samu shiga ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa kafin daga bisani ta fitar da waɗannan sunayen baki ɗaya. An ce har yanzu dai ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Waɗansu daga cikin 'yan takarar da suka gace an riga an bayyana sunayensu. Akwai buƙatar hukumar zaɓe zaman kanta ƙasa ta bayyana sunayen domin 'yan Najeriya su gani kuma su tabbatar da cewa kafin wannan zaɓen da za a shiga wato na watan Fabrairu na shekara ta 2019 abubuwa sun riga sun kammala. An ce an ga waɗanda suka yi wannan zaɓe a can babban birnin tarayya Abuja, inda suke gogoriyo don ganin cewa sunayen sun samu shiga domin samu kwanciyar hankali kafin ranar zaɓuka da za a yi a shekara ta 2019. Wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Alkasim Sa'id, ya tofa albarkacin bakinsa kan waɗansu batutuwa da ya ce lallai ne magana da 'yan gwamnan jihar Kaduna magana a kai, da kuma yanzu abubuwan suna ƙara tabbata da cewa akwai yaƙin basasa a cikin jam'iyyar PDP. Ya ce ya ƙara tabbatar da hakan domin abubuwa suna ƙara fitowa fili, kuma jam'iyyar APC tana ƙara samun tagomashi kafin zaɓen shekara ta 2019.
Dangane da mai magana da yawun kamfen ɗin shugaban ƙasa na nan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, na maganan yaƙin basasa da yake zuwa a jam'iyyar PDP. To idan ka lura yanzu yaƙin nan na basasa ya riga ya zo. Abu na farko, shi asali kakakin rundunar yaƙin ma na jam'iyyar PDP jiya ya fito ya gaya ma duniya na nan arewacin Najeriya, ya ce ya ajiye kujerar shi. Saboda haka wannan abin shine ya tabbatar maka da cewa wannan yaƙin yaƙi ne wanda yana zuwa nan ba da daɗewa ba. Saboda idan ka duba abin da ke faruwa a jam'iyyar PDP, ban sani ba ko alhakin talakawa ne ko batan basira ne yasa suka tsaye da wannan dan takarar. Idan ka lura da structure din jam'iyyar PDP, yadda aka tsaye da wannan dan takarar ya fito daga arewacin Najeriya, idan ana so a siyasa ne ta haɗin kan ƙasa, ba yanda za a tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa daga arewacin Najeriya, a tsaye da kuma campaign daraktan shi daga arewacin Najeriya, kuma aka zo aka ɗauko shugaban jam'iyyar PDP daga yankin Inyamurai, to aka ɗauko kuma mataimakin shugaban ƙasar daga yankin Inyamurai. Su Yarabawa ana nufin ba su da ruwa da tsaki a harkar siyasar Najeriya. Yankin Yarabawa kuma mun tabbatar da cewa mutane ne waɗanda suka san abin da suke yi, mutane ne waɗanda suke taka muhimmiyar rawa a siyasar Najeriya.
Alkasim, wasu za su iya cewa to idan dai irin wannan yaƙin basasa ce kake magana cewa za ta iya faruwa a jam'iyyar hamayya, mai yasa ba kwa kallon irin yaƙin basasa da su 'yan hamayyar ke cewa ta iya faruwa a jam'iyyar APC, sakamakon irin rigingimu da za ka gani a jam'iyyar APC daga sama har zuwa jihohin da jam'iyyar APC suke gudanar mulki a daidai wannan lokacin da muke ciki? Zuwa yanzu ma ga yaƙin basasa mu nan ma a jihar Zamfara. Mai yasa ba kwa kallon irin wa'annan yaƙin basasa sai na jam'iyyar hamayya?
Idan ka lura, baban gida, jihohi guda 36, a cikin jihohin nan guda 36, jihar Zamfara ita kaɗai ce ta fita zakka, kuma jam'iyyar APC tana kan jiki kan ƙarfi ganin an kawo ƙarshen wannan abin da aka samu a jihar Zamfara. Kuma yanzu kamar abin da Bahaushe yake cewa ƙarshen tuka tuka tik, duk abin da ke faruwa a jam'iyyar APC, ina ma al'ummar Najeriya, musamman talakawa, albishir, nan da kwana 2 zuwa 3 duk wata baraka da take jam'iyyar APC an riga an ɗinke ta.
A daidai lokacin da kake cewa
Wannan kuwa jam'iyyar ta PDP sabon baraka ne fa take tasowa.
Amma a daidai lokacin da kake cewa wannan barakar da ke jam'iyyar APC za a ɗinke ta, a daidai wannan lokacin ne fa ake jin waiwai cewa wasu daga cikin gwamnoni suna gaya wa shi shugaban kasa Muhammadu Buhari akan da kuma shugaban jam'iyyar APC Adam Oshiomhole akan cewa idan dai ba za a yi musu yadda su suke so, a ba su waɗanda su suke so su ne za su zamanto sanatoci a jihohinsu ba, su fa suna iya ficewa daga jam'iyyar.
To baban gida, ka tuna da cewa duniya ne take sauraron mu. Mu ba ma ɗaukan jita-jita ko waiwai, saboda ita siyasa ba ka raba ta da jita-jita.
Amma wasu za su iya cewa a siyasa ce wannan, kuma duk inda ka ji gangami da labari ba.
Duk inda ka ji gangami da labari, amma ita ka'idar aikin ka'idar siyasa, wanda ya san abin da yake yi, mutumin da yake siyasa a media.
Yana gaya ma duniya, ya zama dole ka tantance labari na gaskiya ka gaya ma al'umma. Wannan abun da nake faɗa dangane da jam'iyyar PDP, sai da muka tabbatar ma duniya mai magana da yawun jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya ya fito ya ce tunda ya lura wannan abun ƙarya ce da ƙarairayi, ya aje kujerar shi.
Amma
Alkasim Sa'id kenan, wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke tuwa lokacin bakin sa kan batutuwan suka shafi siyasa a Najeriya. Shi kuwa wani jigo a cikin jam'iyyar PDP, Comrade Bello Sarki Danjuma, ya yi ƙarin haske ne da irin abubuwan da yake kallon cewa jam'iyyar PDP tana fama da su, wanda ya ce wannan ba wata matsala ba ce, domin yayin jam'iyyar PDP kansu a haɗe yake, kuma abubuwa za su tafi kama yadda ya kamata, kuma dukkanin wanda ake kallon cewa ko suna tsallake ko suna janye jikinsu daga jam'iyyar PDP ba wani abu ba ne zai barazana su, musamman a shekara ta 2019.
Jama'an Najeriya, talakawan Najeriya, da yardan Allah za su mara mana baya kuma za su zaɓi jam'iyyar mu ta PDP a zaɓen. In ka duba a lokacin da aka kada mu zaɓe, ai mutane sun ɗauka gwamnatin APC da ta shugaba Buhari za ta kawo wani canji ne, wani abu da ba a taɓa gani ba. Amma me ya faru? Ya ga cewa babu abin da aka kawo banda ci baya. Saboda mai talaka ya shiga cikin wahala, ya shiga cikin yunwa.
Dan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ku ta PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ɗauko mataimakinsa tsohon gwamna Peter Obi. Amma an ji gwamnonin da suka fito daga yankin da shi Peter Obi ya fito sun fito suna cewa an ɗauki Peter Obi, amma su kuma ba su da masaniya. Wasu za su iya cewa anya ba ku ganin cewa za a shiga zaɓen nan kai a rarrabe?
To ai bari in gaya maka, duk wata hudda ta al'umma ana ɗan samun miskiloli kaɗan. Na farko, su wannan shugabannin ba su fito sun ce cewa ba sa goyon shugaba Atiku ba, kuma ba su fito sun ce cewa ba sa goyon jam'iyyar PDP ba, kuma ba za su ba jam'iyyar PDP goyon baya ba. Amma ne abin da dai suka faɗa, ƙorafi ne suka yi, suka ce cewa suna zaton da kamun a ɗauki ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa za a zama da su. Shi kuma ɗan takara tunaninsa ba haka ba ne. Saboda me? Ba wai sun yi magana ba ne, kowa zato yake. To da sai ka cewa ya ɗauka ba tare da ya shawarce su ba, shi suka ɗan ce ka su sun so da ya shawarce su. Amma da ya zauna ya musu bayani, suka yi magana, babu wani bata lokaci, dukkan suka ce suna goyon baya kuma za a tafi tare. In ka duba ma ai jagoran wanda shine Gwamna Umahi, David Umahi na Ebonyi State, ai shine jagoran su. Amma yanzu ai saboda me an samu maslaha, an yi sulhu, shine ma yanzu yake jagoran tafiyar Atiku a yankin kudu maso gabas.
Yusuf Kura an ji shi yana gaya wa duniya cewa ya aje wannan mukami nasa. Wasu za su yi mamakin ya aka yi wannan bawan Allah da ke kare mutuncin jam'iyyar PDP a kafafen yaɗa labarai da ko ina, yana wayar da kawunan al'umma, a daidai wannan lokacin ya ce ya aje wannan mukamin. A hakan kuke so za ku anshi mulki?
To ai na farko ya kamata ka sani cewa shi Yusuf Kura ba zaɓaɓɓe ba ne, mukami ne da aka bashi. Ko me in ya shigo siyasar da tasa burin da yake so ya cimma tasa dan kansa, in bai samu ya ci kuma burin ba, ya ga cewa shi so kansa da mukamin nan ita za ta fi mashi. To kaga ba abin da mu sai dai mu ce Allah ya sa haka shi ya fi kyau, kuma ya je can tashi ta fice shi. Shi Shehu Yusuf Kura da ka sani, sau nawa ka taɓa jin ya yi magana da yawun shugaban jam'iyya a nan arewa maso yamma inda yake? In ka duba za gani ai an bashi ne kamar hanya ne na a taimaka mishi dan samu abin yi. Amma in shi yana ganin akwai wata buri da da yake son ya cimma wanda ya ga cewa ba zai iya cin mishi ba, saboda mai dan shugabannin jam'iyya sun tsaya sun ce a'a, ga yanda za a bi abu. Kai da kake riƙe da mukami wanda aka naɗa ka, ba wai zaɓen ka ake ba, ba sa cikin wata kwamiti ko na local government ko na ward ko na jiha ko na yanki ko kuma na tarayya, ba ka ciki. Kai ba ka da hurumi ko ƙarfin ka zo ka ce a'a, an yanke wata shawara ko kuma an ɗauki wata mataki, ce a'a, kai baka yi shi ba sai wanda kake so. Duk wani mataki da za a ɗauka ai ana zauna ne, kuma aka zauna ɗin akwai waɗanda su ne suka cancanta tsaya su yi magana, kuma a tsaya a yi muhawara tare a ɗauki wannan duk wani mataki ko a yanke wata shawara da za a yanke. Don an yanke, in kai bai ma daɗi ba a matsayinka na wanda aka ce zo kai a baka ɗan guri ka ɗan kama ka, amma kai ka zo da wata manufa da ba za a ce wai an ki a yi wannan abun wai dan kai ba. Duk irin wannan abubuwan yanzu ba zai firgita talaka ba, saboda yunwan da talaka yake ciki yanzu da kuncin da yake ciki, shi yake addu'a a zo a yi zaɓe don ya fi daga cikinta, ba wai don wani mutum ɗaya ko biyu sun bar jam'iyya ko sun sauke aikin su wannan ba wannan ba.
Comrade Danjuma Sarki Bello kenan ke karin haske kan waɗansu batutuwa suka shafi jam'iyyarsa ta PDP. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Shin kuna ganin ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, zai iya wa Buhari ritaya a siyasa har ya koma Daura a 2019 kamar yadda shi ɗan takarar shugabancin ƙasar ya yi ikirari? Ita ce tambayar da muka yi a shafinmu na sada zumunta, inda 'yan Najeriya suka shigo suka bayyana ra'ayika mabambanta. Umar Idris Buna Jauro shi ce waye mu 'yan Najeriya mun san ya kamata, mun san waye Atiku, haka zalika mun san wane ne Buhari. Ni dai abin da na sani, ba za mu yi zaɓen tumun dare ba. Allah ya ba mu jagora na gari. Sako daga Idris Buna Jauro mai Atiku, Jos South, Plateau, Najeriya. Shi ko Garba na hali Kamba, Kebin Najeriya, cewa a ai bakin rijiya ba wurin wasan makaho bane. Buhari ikon Allah ne, ja da Buhari aikin ganganci ne, kuma da yardan Allah Buhari shine shugaban ƙasa 2019, a ra'ayin Garba da hali Kamba, Kebbi State, Najeriya. Shi ko Isyaku Musa Garwa cewa ai wannan magana ce kawai ta yara, amma maganan gaskiya kuma a gaya ma Atiku cewa Najeriya ai ba ta saidawa ba ce, bai da kuɗin da zai iya siyan talakawa har gobe har jibi. Mu muna tare da Baba Buhari in Allah ya yarda, a ra'ayin Isyaku Musa Garwa daga Batsari, jihar Katsina kenan. Rilwanu Sa'idu shi kuma cewa to ai komi yana hannun Allah, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Allah kai mu lokacin, lokaci ne kawai zai tabbatar da wane ne ba wane ba. Abdullahi Aliyu shi kuma cewa in Allah ya yarda sai ya koma Daura ya je ya zauna cikin aikin da ya somo yi can can daman. Shi ko Liman a cika birnin Kebbi Najeriya shigowa ya da cewa mulki dai yana hannun Allah, kuma Allah ke badawa, yana ba wanda ya so lokacin da ya so. Amma Atiku ko a jiharsa ta Adamawa sai Baba Buhari ya kada shi a zaɓen 2019. Mai kuɗin Nuhu Abdulkarim cewa sosai ma kuwa Atiku zai wa Buhari ritayan dole a siyasar Najeriya baki ɗaya, lokaci ne kawai muke jira. Nura Sa'id shi ma shigowa da cewa yi mana, ai shi ma wani yawan ritaya da sunan zai samar ma 'yan Najeriya abubuwan more rayuwa, gashi ya kasa cika alkawarin da ya ɗauka. Wannan mafarki ne kawai irin na 'yan siyasan tuban mazuru da suke yi. Atiku ba zai iya wa Buhari ritaya ba da yardan Allah. Ba za mu yi Atiku Abubakar ba, Baba Buhari muke yi, kuma muna roƙon Allah ya baiwa Baba Buhari mulkin Najeriya 2019. Baban gida Abdullahi shigowa da cewa a bana tunanin haka, saboda ba za ka haɗa Buhari da Atiku ba. Buhari ya fi Atiku nagarta a kowane ɓangare a Najeriya. Bulama Isa Gangara cewa ya sosai ma, dan shi ma ai yayi ma wani. Haruna Sha'awa cewa ya sai an yi mun gani, fatan mu Allah ya zaba mana mafi alheri 2019. Falal Abdulmalik dan kwalla cewa ya farawa da dariya, inda ya fara ha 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 sai ci gaba cewa wannan ai mafarki ne yake yi, don haka ma kawai ya kamata ya farka haka, domin mu baba za mu zaɓa. A ra'ayin Falal Abdulmalik dan kwalla kenan. Alhaji Yaro Bulbula cewa gaskiya ba zai iya ba, saboda Buhari ikon Allah ne. Abubakar Ibrahim shi kuma cewa wanda Allah ya ɗaukaka ba wanda zai iya kayar da shi, Buhari ikon Allah. Sako daga Abubakar Ibrahim daga anguwar Keke Jos North. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ta subulbuɗo da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayan aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi, aiko takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke subulbuɗowa, mu kuma mu gaya wa duniya irin korafe-korafen ku kan salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku a madafin iko. Mun gode.
Wasiƙu masu kallo tare da saurare kenan baban gida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, ja mu je.
To Malam Tinau ya ce wanne ne ba wanne ne ba, o'o talaka bawan Allah, Allahu akbar. Yanzu ina ne za a zauna inuwa zafi rana ƙuna? Shin talaka ina zai sa kanshi? Anya da gaske ake wannan? Shin can ɓangaren an ce ba haka ba, nan kuma su ma ba haka ba. Shin wane ne ya yarda da ai hakan? Kuma wa zai tausayawa shi wanda ake ganin shi aka zalunta? Anya al'amarin nan ai dai lura. Jos ba daɗi haka ukur. Wannan magana fa ba ta yi daidai ba, don al'amarin nan to akwai dai wata caca bayan tiya. An ce ma'aikaci ya je ya dangana ya yi haƙuri, zai amsa kira domin za a dubi shi kuma da hannun dama. To gashi kuma al'amari bai zan daidai ba. Sannan gaba kura baya sayaki. Idan ya tafi ya ce tawaye ko kuma wai wata abu da ake kira ɗaga kafa gurin zuwa gurin aiki da sunan yaji.
To barkono a idan shi zai kwana, don ba zai karɓi albashi ba. To shine Malam Tinau ya ce ko ta ina in ka duba zancen dai ba daɗi. Shin ya je ne ko a'a? To shi ma'aikaci talaka ne, ko ba a faɗa ba. Hakan nan akwai talaka fitik wanda sai wanda ya je gurin ɗan aikin ya nemo ya samu zai shaida, don zai ba shi kwadagon shi ko a gona ko a wani guri ko a harkoki irin na kasuwanci ɗan ƙarami irin na talakawan. Don in ma kai noman, talaka ne dai idan ya karɓo albashi zai zo ya saya, sannan ka ji ɗan daɗi ka sayar ka sayo kai ma. To gashi nan komai na shirin ya zaman kici gangan, ya zaman gatarin gwari. To zance dai kada ya yi ƙasa. Kun ga akwai alamun za a jefa talakawa cikin wani ƙangi, cikin ukubar da ba za su fito ba. 2019 fa ta kusa zuwa. Ku yi kallo, ku lura da kyau, al'amarin nan ba zai yi daɗi ba. Kada a bari talaka ya ji ɗacin wannan da ya gauta. Ku sani gautan nan ba duka ne na ɗaci ba. Ya kamata a riƙa dubiya, idan aka kalli gaba to a waiwayo baya, domin da na gaba akan ga zurfin ruwa. Kada a ƙi yarda da shawara don an bayar. Malam Tinau bai san komai ba, amma ya san talakawa sun shiga cikin kunci. Ma'ana talaka yana cikin kunci, ga bakar azaban yunwa, ga bakin talauci, ga rashin tabbas, ga rashin gurin zuwa, ga wata 'yar dama tana shirin kaucewa. Domin in har talaka ya je gurin yaji, to shi kuwa wanda yake can karkaskas, talaka na ƙasan ƙasa can ƙasa, to fa zai yi kukan da babu hawaye ko da ma ɗan ɗil. A tausaya ma talaka wannan don girman Allah. Baba, gaskiyarka ta fito fili man.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shine Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohin ku, kanan hukumomin ku, garuruwan ku da kuke kallon wannan shine Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo wannan saƙon naku ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.